بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله المطهرين ومن والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، استمر داعية النصب في مواصلة تشخيص هوية هذا الرافضي المشرك الملحد الزنديق المنافق الذي أسس مذهب الرفض بقصد القضاء على دين الإسلام وأهله. Mai magana ci gaba da magana wajen daɗa fito da sifofi da kamannin mutumin da ya ce shi ya assasa mazhabar rafdi, mulhidi kamar da Yusuf tashi, mushriki kuma zindiki munafiki. Ga abin da yake faɗa a juz'i na 8 shafi na 127 cikin ci gaba da fito da sifofin wannan mulhidi, zindiki, munafiki, mushriki. Sai ya ce wa amma kasirun wa amma aliyun fa kasirun min as-sabiqin al-awwalina lam yattabi'uhu. Amma Ali, mafi yawan sabiqun al-awwaluna daga sahabbai ba su bi shi ba. Yana ya gama magana kan sun bi na gaba da shi waɗanda suka wuce guda uku, amma shi ba su bi shi ba. Kun ga kina har yau yana son ya dasa a ranka akwai wata tuhuma da suke mai, dan me yasa duk aka bi waɗancan shi kadai aka burtse mai? Yana ta da tashkhisin wajjahar da harsashin tuhuma gare shi ta shirka da ilhadi da zandaka da nifaka. Al'amarin da yasa sabiqun awwaluna duk sun gane wannan, ba su bi shi ba. Walam yubayi'uhu, ba su masa mubaya'a ba. Za su iya ba dalili. Wa kasiru min ashabati wat tabi'ina qataluhu, mafi yawan su ya kassa suka yi, za su yaƙe shi ba dalili. Musbaqan bi qawli, kafin nan ya ce kanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Mafi yawan su suna kinsa, sun tsane shi, suna zagin sa, suna yaƙarsa. Duk tashhisi ne akan akwai wani abu a ƙasa da yake son ka sani. A juz'i na 3 na 4 shafi na 465 sai ya ce wa in ƙila ka ce inna khilafata Ali sabatat bi mubaya'ati ahli shauka. Aka ce khilafar Ali ta tabbata bi mubaya'ati ahli shaukati lahu, da mubaya'ar masu faɗa aji, su ne manyan sahabbai. Kama sabata khilafatu man kana qablahu bidhalika, kamar da khilafar wanda suka wuce gabansa su ma ta tabbata ta kan wannan hanyar. Auradu ala zalika, masu musawa sai su ce inna Ɗalhata baya ahu mukrahan, Ɗalha bai mai mubaya'a da daɗin rai ba, dolatar saye, tilastar Ɗalha yi. Kaga za a tambayi Ɗalha me yasa sai aka tilasce shi mubaya. Yana ishara ga wato dai wannan tuhuma ba fa shi kaɗai ba ne yake yin ta, Ɗalha ma yana yi. Baya ahu mukrahan, Ɗalha ya mai mubaya'a ne bisa dole, tilastarsa aka yi. Wallazina baya'uhu, waɗanda ma suka yi masa mubaya'ar, yana nufin Zubair bin al-Awwam da Nana Aisha kenan, Duk da ita bata mubaya'a ba ƙarar, amma ta bayyana mubaya'a ta a Makka. Qataluhu, daga baya ƙasa suka yi suma. Falam tattafi qalu shaukati ala ta'atihi, da haka masu faɗa aji a sahabbai ba su haɗu kan bin sa ba. Duk dai wannan mahallin tambaya ne shine, to saboda ni? Amsar kuma ya ba da ita, shine karatunmu na jiya. A juz'i na 8 shafi na 123 ga abin da ke cewa: wa kasiru min at-tabi'ina min as-sahabati wat-tabi'ina qataluhu. Mafi yawan sahabbai da tabi'ai sun yaƙe shi. Wa Usmanu fi khilafatihi, Usmanu a zamanin khilafarsa futihatil amsaru wa qutilatil kuffaru, an buɗe garuruwa, an yaƙi kafirai. Wa Aliyun fi khilafatihi lam yuqtal kafirun, a khilafar Ali ba a kashe koda kafiri ɗaya ba. Walam tuftah Madina, ba a buɗe koda gari ɗaya ba, sai musulmi da ya ta kashewa. Ya kuma koma a juz'i na 6 shafi na 10 yana ta tashhisin wanda ya asasa rafdi, mushriki, mulhidi, zindiki, munafiki. Yake cewa nisfu ra'iyati Ali yaqanuna fi adlihi, rabin talakawan da ma suka bishin suke tare da shi suna sukar adalcinsa, suna cewa ba adali ba ne, ma na azzalimi ne. Wal khawarij yukaffirunahu, khawarij ma sun ce kafiri ne. Wa alu baitihi yaquluna innahu lam yunsifhum, har ahlul baitin ma suna cewa bai musu adalci ba. Wa shi'atu Uthman yaquluna innahu man zalama Uthman, shi'atu Usman suna cewa da hannunsa a zalunta Usmana, ma'ana ana dai tuhumarsa ko ta ina, abin tuhuma ne shi ta kowane nahiya, har a cikin gidansa. Waya kulu yana faɗa a cikin juz'i na 6 shafi na 127 yana cewa kana Mu'awiyatu mahmudas sira, Mu'awiya na da kyan tada, kyan halaye. Mahmudas sirati inda ra'iyatihi, a gurin talakawansa suna yaba wa halayensa. Adilan ma'ahum, mai adalci tare da talakawansa. Arifan bis siyasa wata dabirul hukumi, masanin tsarin siyasa, yadda ake tafi da mulki da yadda ake tafi da hukunci, ma'ana adalcinsa ya game kowane ɓangare. Wa kanu mudi'ina lahu, har zuwa faɗin sa, kanu mudi'ina lahu la ya'suna lahu amran, suna masa da'a baya faɗa su saba, bi khilafi Ali, sabanin Ali. Ali ba Mahmudu sirati ba ne, Ali bai zama Mahmudu sirati ba, abin yaban ɗabi'u a gun talakawansa, kamar da ya faɗa a baya ƙarara, ya ce rabinsu duk suna kuka da zaluncinsa. Bai zama Mahmudu sirati ba, bai zama adali ba, bai zama masanin tafi da mulki ba, bai zama masanin tafi da hukunci ba. Shi Ali, kuna jin yadda yake ba. Wannan abu ya isa abin mamaki. Me yi wa sayyidi wanda ya Sayyidi Ali wannan shekara 800 malamai sun gani suke kiransa Shehul Islam. Waya kulu yana faɗa a cikin juz'i na 7, ina fatan kuna jin abin mamaki. A juz'i na 7 shafi na 34 ya ci gaba da wannan farmaki kan imami da sunan yi wa shi'a raddi. Wannan agunsa duk shi'a yake wa raddi, duk wannan maganganun shi'a yake wa martani. Wal askarul ladina qatalu ma'a Muawiya, Rundunar yaƙin Muawiya wanda suka yaƙi tare da shi, ma khuzilu qaddu, ba su taɓa taɓewa ba a yaƙi, nasara suke. Wa kaifa yakunu an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ta ya za a ce annabi yayi addu'a ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khzul man khazalahu. In annabi yana addu'a ya kasa nasara kan Muawiya? Yaya rundunar Muawiya bata taɓe ba? Wallazina qatalu ma'ahu lam yunsaru, masu taya shi yaƙi ba su taɓa nasara ba su kuma. Wa ma zalu makhdulina maqhurina, rundunarsa bata gushe ba taɓaɓɓiya a bar rinjaya a yaƙi. Yana ta kamar da yake faɗa a wata maganar, ma zala jaishuhu ya da'ufu wa jaishul muqatilina lahu yaqwa. Fa aina nasrullahi liman nasarahu, ina taimakon Allah da aka ce annabi ya roki Allah ya taimaki wanda ya taimake shi, ina taimakon Allah yake? La ilaha illallah. Wa hadha wa ghayru mimma yukazzibu hadha alhadith. Wannan abun na taɓewar rundunarsa a gaba ga ta Muawiya yana ƙaryata wannan hadisi. Ku kula da lafazin da kyau, cewa yubayyinu kadhiba hadha alhadisi, taɓewar rundunarsa tana nuna hadisin nan ƙari, ba wai hadisin ƙarya ba ne, hadisin ƙarya yake shi hadisi. Yubayyinu kadhiba hadha alhadisi, taɓewar rundunarsa gaba ga ta Muawiya tana nuna ƙaryar wannan hadisin, ba tana nuna wannan hadisin ƙarya ba ne. Shi hadisin ko ya tabbata to ƙarya hadisin yake, ma'ana ko annabin ya faɗa to ƙarya ya faɗa, domin ya roƙi a taimake shi ba a taimake shi ba. Da aka yi bayyinu kaziba hadal hadis, taɓewar rundunarsa tana nuna ƙaryar hadisin. Wannan magana da annabi ce, ai ya faɗe ta hadisin Buhari na kawo muku a ba inda ce Allah tsine wa duk wanda ya ce ayi, kuma na kawo muku a gun a juz'i na biyar ya faɗa, na bakwai ya faɗa, a juz'i na biyar kuma da kansa ya ce ya zo ba a buɗe ba a gubi ba cikin Bukhari da Muslim ya kawo hadisi. An yi wannan ko ba yi ba? Ai kai tsaye idan ya shiga irin wannan jazbar ƙaryata manzo Allah yake kansa tsaye. Ina da wannan da yawa, kuma za ya zo a albabil ku ɗauko da ifan hadisai ya rantse ce akwai a Bukhari da Muslim. Na kawo da yawa. Me yasa suke ta ihun a hana ni, a hana ni karatu, a hana ni ai mun doka? Saboda ai za a zo gurin a fito da hadisan jama'a su za su ce ya magana take. Na masa ƙarya? Babu a littafin sa ya ce Buhari da Muslim ya rawaito hadisi ko isnadi bai da shi. Na samu hadisin da ma shi ya kirkire shi kuma ya nasabta wa Bukhari shi. Da haka ba su da wata mafita illa maganar neman raina kawai. Hujja da hujja dukkan su sun yi kaɗan, ba su isa ba. Ba su kuma su shiri su karɓi gyara ko gaskiya ba. Sai za su dai magana karɓar rai. Shi ko rai wanda ya busa min shi, shi kaɗai zai iya karɓarsa. Ko na gida ko na waje, duk mai zaton zai kashe na ajali na bai ba, to ya tabbata ƙarya yake. Mutuwa sai kwana na ya ƙare, sai iya abin da Allah ya rubuta zan yi na kwanuka na. Sannan haɗin kai ba duk wanda zai ba su haɗin kai ba su, wanda duk zai ba su haɗin kai akan maganar a kashe ni ya ba su, ban ki ba. A dai abin da nake faɗa musu, wannan maganganun za su ban amsa, shi ne kisan da za su yi mun. Amma muddin waɗannan maganganun suna raye, ko na shiga kabari ina raye, su ne ba su sani ba. Wanda duk za su haɗa kai da shi ya je su haɗa kai. Ban taɓa rarrashinsa ba, ba na rarrashinsa har yau. Ko a gobe shiri nake inda Saidi Ali Khawas ya tafi a daren nan in je shi, wallahi a daren nan. Ban taɓa ɗar sai dai ya girmamawa hala, ban taɓa ɗar na mutu yanzu ba. Wani sha'anin Allah haka su wannan ta dama mitin ɗin kashe ni tun yaushe suke, Sun daɗe suna yin su, sun daɗe suna. Kuma saboda me? Wannan gaskiyar da ake faɗi. Yanzu mutumin da yake gaya manzan Allah waɗannan maganganu, hadisi nan sai da na kawo masa marja'i 60 da wani abu da tasihin kibaru ruwatul hadisi da hufazu sun haɗu kan inganta shi. Amma ga abin da yake cewa, ina wansur man nasarahun da aka ce annabi ya roƙa mai? Taɗewarsa a gaba ga Mu'awiya ta nuna ƙaryar hadisin. Haka ya ce, ba ta nuna hadisin ƙarya ba ne, a'a, shi hadisin ne yake ƙarya, ba wani ne ya ƙirƙire shi na ƙarya ba, shi hadisin na gaskiyar ƙarya yake. To hadisi yana kansa, an dai san wanda ya shi. To hadisi ne ke ƙarya ko wanda ya faɗi hadisi? Hadisi baya ƙarya, domin shi hadisi baya kansa. In zai magana yi magana kawai, ya nuna ƙaryar wanda ya faɗi hadisi, shi magana ta ƙare. Dan yana ce muku jahili ne ba a karɓa wannan kaɗanci ga maganganu nan. Wa yastamir fi ta'rifi bi shakhsiyati az-zindiq al-mu'assis lirrafd, nate ya dai ci gaba, jazakallahu khairan, da wasabta ba da muwasafat, sifofin wannan zindiki, mulhidi, mushriki, munafiki wanda ya assasa rafdi. Sai yake faɗa juz'i na 4 shafi na 303, ya ce warwiya an Shafi'i wa ghairihi, an ruwaito daga Shafi'i da waninsa, annahum qalu, sun ce al-khulafa'u thalathatun, halifofin annabi uku ne. Wai inji Shafi'i da wasu ma sun ce halifofi uku ne, Abubakar, Umar, Usman. Haka ya faɗa a juz'i na 4 shafi na 303. Da haka Shafi'i ma ya gano wannan sifofin, da haka ya fahimci ba halifan annabi ba ne, ya cire shi cikin halifofi. Ya kuma zuwa shafi na 401 a wannan mujalladin na 4, ya ce wa kana min ha'ula'i, daga waɗancan nan kama na malamai da ya ambata, akwai man yurabbi'u bi Mu'awiyata fi khutbatil jum'a wala yadhkuru Aliyan. Akwai malaman da hatta a hudubar juma'a sai da suka cire sunansa, sai su samu Mu'awiya shine na huɗu, shine suka fahimci halifa sahihi. Ali da matsala, Ali da matsala, sahabbai ba su yadda da shi ba, tabi'ai ba su yadda da shi ba, ahlul baitin ma ba su yadda da shi ba, khawarij suna kafirta shi, al'ummar da ya mallaka suna ce masa azzalimi. Baya ga babban uwa da uba ya assasa rafdi. Don haka daga malamai ya ce akwai wanda ma in sun zo lissafin halifofi cire shi suke su samu Mu'awiya. A juz'i na 4 shafi na 401. A shafi na 303 ya ce ma Shafi'i yana ciki, Shafi'i ina cikin wanda bai yadda Ali halifan annabi ba ne, saboda fasikancinsa da zindiƙancinsa da mulhidancinsa da mushrikancinsa da nifaƙarsa. A to me zai hana ƙiyar da Ali ba ne in dai ba haka ba? Ai na karanta muku jiya, shi ya faɗa sifofin wanda ya assasa rafdi kenan, kuma ya faɗa da bakinsa shi ya assasa rafdi. Halifofi uku sun buɗe dauloli da ƙasashe tare da su ba wani barafidi, da kuma kasifofin waye barafida, magana a fili take. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A juz'i na 7 shafi na 50 ya ce law zafiru, masu cewa lalle khalifan annabi ne, da sun rabauta bi hadisin musnadin mursalin muwafiqin li hadha la farihu bihi, da sun samu wani hadisi musnadi mursali da ya dace da ra'ayinsu na cewa Ali halifan annabi ne, da sun yi munna. Mana babu dan wanda ya kawo ce hadisi ne guda ɗaya wanda shi ma malamai da ba su yadda da shi ba a faɗarsa, shi ne wai hadisin Sauban. Wa ba da ma faraga min ikhraj al-imami min saff al-khulafa al-arba'a, bayan ya fitta shi daga cikin halifofi huɗu na annabi, Ya sa Muawiya a gunsa. Shara'a fi ikhrajihi min al-khulafa al-ithnai ashara al-mubashshir bihim fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ya dawo hatta a lissafin halifofin annabi 12 da albishir za a yi su, ya kuma cire shi daga ciki. A 12n ma ya cire shi daga huɗu dai kun ji ya cire shi ya sawa Muawiya. Yanzu 12 da aka ce halifa 12 za su shugabanci musulunci ya zama azizan, bari ku ji shi nan ɗin ma ya biya cire shi, ya ce ba Allah ciki. Juz'i na 8, shafi na 136. Innal hadisa alladhi fihi dhikra al-ithnai ashar khalifa, hadisin da annabi ya faɗa halifa 12 ciki, sawa'un qaddara anna aliyan dakhala fihi aw qaddara annahu lam yadkhul, fal murad bihi man taqaddama dhikruhum. Yace sawa'un daidai ne an kaddara Ali yana cikin 12 ko kuma ma an kaddara Ali baya cikin 12, to manufar dai hadisin waɗanda ya ambata a baya su ake nufi. Halifan annabi 12 da yake cewa musulunci ba zai gushe ba, yana buwaya, yana da izza da mana'a, muddin waɗannan 12n sun zama halifofi. Amma ba a 12n ya ce ba tabbas Ali na ciki, sawa'un Ali na ciki ko Ali baya ciki, ga waɗanda suka gabata. Suwaye suka gabata? Suwaye suka gabata? To yayi bayanin su a shafi na 126, nan kuma a shafi na 127 yake faɗar wannan zancen. To ga lafazinsa, mutum 12n nan ya ce su ne Abubakar, Umaru, Usmanu, Ali, Mu'awiya, Yazidu, Abdulmaliki, da 'ya'yan Abdulmaliki su huɗu, da Umar ibn Abdulaziz. Su ne waɗannan halifofin na manzan Allah dai albishir da za a yi su. Amma ba tabbas ta Ali a ciki. Amma ya ce sawa'un Ali yana ciki baya ciki, ragowar da tabbas suna ciki, Yazidu na ciki. Abu ya riƙa gangarwa, ba ma Mu'awiya, Yazidu wanda aka yi tufaƙi ko sallah sai da ya rufe shafinta bisa ittifaƙi na kowane ɓangare. Fujurinsa ya wuce muntaha, domin shi ba magana fujuri ake, maganar halatta fujuri ake. Yana ado ne da ke ta Allah. Hatta ɗansa sai da ya aibata shi da wannan ɗabi'u, cewa kun angiza ubana, yanzu za ku angiza ni. Kun san irin yadda ya rayu da yadda ya gamu da Allah, ya halatta giya, ya halatta fasadi, ya inji ɗansa na cikinsa, na karanta mu. To ya ce ya sa shi a cikin halifofin annabi 12, amma fa yana da alamar tambaya kan Ali, ba tabbas Ali na ciki. Bari kuma ku ji irin maganganun da yi wajen cire shi daga 12. A nan ya faɗe shi, bayan ya faɗe shi da shafi 2 ya tafi yana cewa amma fa da shakka. Ba ma shafi 2 ba ne, shafi 1 ne. 26 ne ya tafi a 227 yake inkarin kuma kasancewarsa a ciki. Ga abin da yake cewa: Wa fi sahihani an Jabir bin Samura anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu al-islamu azizan ila 12 khalifa. Musulunci ba zai gushe ba buwayayye har zuwa khalifofi 12. Wa ba'da ma zakar addal imami wa ba'da ma addal imama fi safihim, bayan yayi karar yewa imami alfarmar faɗa sunansa, in takal idza zikirin Muawiya, sai da yana ƙoƙarin kuma cire imamin. Ga ta yadda biyu yana cewa summa tawalla manijta ma'an nasu alaihi wa sara lahu izzun wa mana'atun. Bayan Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, sai wanda ya biyo bayan Ali shine wannan da sara lahu izzun, buwaya ta tabbata gare shi, wa mana'atun, da kariya ga alfarmar musulunci wadda Ali ya tozarta.
Ya bar musulunci sasakai babu tsaro, kafirai suka yi kwaɗayi da Yahudu da Nasara da Majusu suka ƙwaƙwaci garuruwan musulunci. Sai ga wanda ya biyo baya, sara lahu izzun wa mana'a, shine wace Mu'awiya. Bayan Mu'awiya daga wanda sara lahu izzun wa mana'a ibnuhu Yazida, ya ce sai ɗansa Yazida sai ya kora. Shafi na 241 sai yake cewa wa Aliyun lam yatamakkan fi khilafati min ghazwil kuffar. Dan ya faɗi ta wannan ya fi sau 40. Ali bai samu damar yaƙar kafirai ba a tsawon khilafarsa. Wala qatala kafiran, ko kafiri ƙwaya ɗaya bai kashe wa Allah ba. Fa ayyu izzin lil islam fi haza, wace buwaya musulunci ya samu a khilafar Ali? A muƙabilin ne yake wannan tambayar, ayyu izzin lil islam fi haza. Unzuru jayidan ila hadha siyaqi, ku kalle yadda koro zancen. Yana cewa ash-Shafi'i wa ghayruhu min al-ulama'i wal khulafa'i qalu al-khulafa min al-ulama'i qalu al-khulafa'u salasa. Yace da Shafi'i da waninsa daga malamai sun ce halifofin annabi uku ne, Abubakar, Umar, Usman. Ya kuma matsa gaba ce daga malamai akwai wanda ya cire Ali daga lissafin halifofi ya sa Mu'awiya shine na huɗu. Ku ji da kyau. Sai ya zo ke cewa hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, abin da annabi ce la yazalu islamu azizan ila 12 khalifa, musulunci ba zai gushe ba yana buwaya muddin halifa 12 sun jibince shi. Sai ya matsa ya ce al-khulafa'u salasatu azharul islam wa Fathul amsar, halifofin nan uku su kaɗai ne suka buɗe garuruwa suka ɗaukaka musulunci. Na ukun nan rafidi ba abin da ya sai raba kai, sai kashe musulmi, sai ba da ƙasarsu, sai gwawashe dukiyarsu da aka yi. Bai kashe ko kafiri ɗaya ba, ya kashe dubban musulmi don ya mulki ya sallada kansa kan dukiyar mutane. Sai ya tsallako kan Muawiya, sai ya ce wa Mu'awiyatu wa sara lil islam fi wilayatin izzun wa mana'a. Alina wucewa wanda suka biyo bayansa sai buwa ya canta kuma dawowa, wadda ta faru zamanin ukun can da aka rasa ta a na huɗu. Da Mu'awiya ya zo sai wannan buwayar ta dawo, da Yazid ya zo buwaya ta ƙaru, Abdulmalik ya zo buwaya ta ci gaba, ‘ya'yansa huɗu suka zo buwaya ta ci gaba. Don haka ya ce cikonsu a Umar ɗan Abdulaziz. Don haka shi Ali yana ciki ko baya ciki, wancan dai adadin yana nan yadda ya faɗa ba sauyi, sai dai a nemi wa zai maye gurbin Ali. Domin shi kam Ali ayyu izzin lil Islami fi khilafati, haka ya tambaya. Annabi ya ce izza za ta samu musulunci, to amma ya ce yana tambayar wata buwaya ce ta samu musulunci, wata izza musulunci ya samu a khilafar Ali. Kun ga kenan baya ciki, domin annabi ya ce buwaya za ta samu musulunci a halifofi 12. To abin da yake ta ƙoƙarin nuna shi fa Ali ba a samu buwayan nan ba, wanda ita ce sharaɗin tabbatar ka halifa, shi ba a same ta ba, ƙasƙanci ne ya samu musulunci. Da haka Shafi'i ma ce ya cire shi daga cikin halifa, da wasu malamai da bai faɗi ko suwaye, da wasu malamai da ya ce Andalus bai faɗi ko suwaye, da suka cire shi suka sa Mu'awiya. Shi Shafi'i ba a ce ya sa Mu'awiya ba, amma malaman Andalus ya ce sun cire Ali sun sa Mu'awiya gurbinsa. Da haka da ya je ƙarshe ke cewa sawa'un an ƙaddara yana ciki, wannan kana da ‘yancin ka cire shi domin ba wata sifa da ta nuna yana ciki, shine ko an ƙaddara baya ciki, to amma dai 11 can ba mai iya cire su yadda ya faɗa ce haka abin yake. Fa ayyu izzin lil islam fi wilayati Ali. Ya Rabbi ya Rahman. Duk bayan wannan kalmomi da ya gama ga da abin da ya karasa.
Summa kana min ni'amillahi subhanahu wa rahmatuhu bil islam ko wa rahmatihi bil islam, sai ya zama daga irin ni'imar da Allah ya wa musulunci da jin kan da Allah ya wa musulunci, annad dawlata lamman taqalat ila Bani Hashim, da daular musulunci ta tashi sauya sheƙa daga cikin Banu Umayya za ta koma gidan Banu Hashim, sarat fi Banil Abbas, sai Allah ya ji kan musulmi da musulunci, daular musulunci bata ƙara koma hannun wancan irin wancan mugun hannu, sai ta koma gidan Banul Abbasi. Wa illa, idan ba dan Allah yau musulunci gyaɗar dogo ya zama bai tashi canza shi ya koma gidan Banul Abbasi ba, falau tawalla wal iyazu billahi rafidi, haka ya ce, hadda wal iyazu billahi rafidin ne yana nufin Ahlul Baiti, ya ce wal iyazu billahi, yau da a ce wani barafidi ya karɓi hilafa. An sani dai a cikin Banu Hashim gida biyu ne suka yi takarar hilafa, Banul Abbasi da Ahlul Baiti. Alu Aqili ba su taɓa wannan da'awa ba, Alu Ja'far ba su taɓa yi ba. Zaka sai ce da wani barafidi ya kuma koma kan magana da na ga muku, rafidin nan yana nufin Ahlul Baiti. Da wani barafidi ya jibinci kujerar annabi, laƙallabal islam, da sun hantsilar da musulunci, saboda burinsu kenan. Har jikokin ‘ya'yan na faɗi hasu sun gaji ubansu Ali akan wannan mummunar aƙida ta sabbar da musulunci. Laƙallabal islam, ‘ya'yan annabi, ‘ya'yan annabi ake wa wannan. Da ba rafi da ta tashi koma Banu Hashim, cikin rafida ta koma, ma'ana Ahlul Bait wanda annabi ya lulluɓe da mafi. Yace to laqallaba, da musulunci ya shiga uku, amma Allah sai ji kan musulunci, ya rahamta wa musulunci, sai ta koma cikin Banul Abbas, ba ta koma cikin Alu Ali ba. Dan akwai wanda ke jirwaye yana cewa wauta da rashin dabara tana cikin Alu Fulan, Alu Ali. Akwai wanda ke faɗa musu wawaye ne marasa dabara, haka yake ce musu, wawaye marasa azanci da dabara. To kun ji abin da yake wa musulunci murna, yana wa musulunci alakama da Allah ya masa sutura bai fada hannun rafida ba, wanda ya faɗi su da sunayensu a baya, Ali ɗan Musa, Musa ɗan Ja'afar, Ja'afar ɗan Muhammad, Muhammad ɗan Ali, ce jahilai ne. Mutane sun watsi da su domin ba su ga komai na ilimi a gunsa ba, aka tafi gun Maliku da Auza'i da Zuhuri da waye da waye lissaf. Yake musulunci hoho juna da Allah ya rufa mar asiri bai faɗa hannun waɗannan rafidawan ba, su ne waɗannan da ya faɗa, wanda ga rafidin da ya riga su yi an ga yadda yi shi ne Ali, banda kashe musulmi ba abin ne da ƙasƙanta musulunci. Musulunci bai ƙara cicciɓa ba sai da Mu'awiya da Yazidu suka kama shi. Wannan yana cikin waɗannan wuraren da nake faɗa muku. Da yayo ɗan ɗariƙa abin mamaki da su ake yaƙata kan wannan maganganun shi'anci ne, a bar su a ci gaba da dafawa wanda yi su a ta masa jinjina. Yaƙar wannan ɓarnar shi'anci ne. Abin mamaki a gunwa ‘yan ɗariƙa masu cewa Ali Ali, duk isnadin da zai kora a ce takan Ali yabi ga matsayin Ali, da kuma su ake wannan faɗi tashin akan lalle a ɗora al'umma akan wannan fahimtar. Tunda wannan littafin da maganganun nan suke ciki an fassara shi zuwa Hausa boko, hallancin aka yi a jihar Sokoto kansa, duk da wannan maganganun a ciki, sai dai in abtari ne, amma in dai an fassara shi a cike Babu kalma ɗaya da na faɗa a nan da babu ita a ciki, kuma na yi imanin akwai waɗanda suka fi wannan girma. Ƙwarai ko akwai, wallahi akwai maganganun da ya da suka fi waɗannan. Don har ɗan wuta ya ce da sai, wallahi har ɗan wuta ya gaya ne ya kuma ja hadisi, har ɗan wuta sai da ya ce masa. Hasbunallah. La yahtaju hadha at-ta'ziz ila ay tasri'u ila ay ta'liq. انتقلت دولة الإسلام إلى بني العباس ولم تنتقل إلى الرافضة. الكل يعرف من هم رافضة بني هاشم في مقابل بني العباس. Yana murna da wato alhamdulillah, yana jinjina cewa Yazida mana'a da izza ta samu musulunci a Yazida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yazidan da tsakanin ahlu Badrin da ahlu bai'atir ridwani a radda ya harra sai da aka kashe sun haura 1000 a harra. Sahabbai a cikin Madina har kabarin Annabi zai da aka cinna mai wuta. Shine yaƙin da ya bayan kashe al-Imam Hussein da wannan ya biyanta, bayan ya je ya bubbuge bangwayen Ka'aba sai da aka sake gina ta. Ka'aba sai da aka sake gina ta. Da me ya buɗe hilafar tasa? Da gididdaba al-Imam Hussein. Shine yake cewa mana'a ce da izza ta samu musulunci, yana sashi a cikin halibobin da Annabi albishir da su. Abdullahi dan Hanzalatul Gasil sahabi shi yake faɗa cewa wallahi idan ban masu ganin laifin su kan ya za ku tar wannan ɗagiya, ya ce wallahi idan ban da mun tare shi da Allah ya tare mu, ba ma nadamar kisan da ya mana, domin in ba mu tare shi ba Allah zai yi mana ruwan duwatsu daga sama, irin ɓarnar da yake a ban ƙasa. To shi ma Ibn Taymiyyah ya ce khalifan Annabi ne wanda ya azzaza musulunci saɓanin Ali, gaba yake da Ali Yazid da lafaz. Yanzu wanda ya faɗi wannan maganar nan jama'a dan bai ba sai na Abubakar ake gaya ita ba, shikenan. Yanzu raba maganar nan dubu faɗa sai na Abubakar ita kaga zaka kwan a garin nan raba ta dubu. Saboda wannan manganu sai di Ali ya kai da ƴaƴansa da Annabi ya lulluɓe. Ta innahu inna rabbaka wa fihi aidan jawabun. Wannan jawab, wannan maganganu da cikin su akwai amsa ala shubhatin lati alqaha Ibn Taymiyyah fi intihaki lil mutaqaddim, kan tambayar da ta cin mutunci wadda ta wuce a baya, faɗin sa innan nasa lam ya'khudhu an itratin nabi ulumad din likaunihim jahalatun ko jahala likaunihim jahalatan la ilma indahum. Ai ya kan akan ta muke wannan go ta mutane ba su karɓi komai gunsu ba dan jahilai ne, ba su san komai ba. To wannan bayanin yana ba shi amsar waccan maganar da yi. Iz kaifa ya'khudhu nasu minhum shay'an, ta za a karɓi ilimin su? Wa annakum tasifunahum bir rafida, bayan gashi kun abin da suke fatafta cewa rafida ne. Rafidan nan kuma ya faɗa ishtiƙaƙi ne daga shirka da ilhadi da zandaka da nifaka. Kenan su waɗannan Ahlul Baiti da Annabi yake cewa ya tafi ya ban mana su, mu ga ya za mu maye mai kansu, mushrikai ne ya bar mana, mulhidai, zindiƙai, munafikai, magautan musulunci da musulmi. To tunda sun zama mushrikai, zindiƙai, mulhidai, munafikai, magautan musulunci da musulmi, To kuma wannan ilimi za a tafi karɓa gunsu? Shi ne fa kallon da suka sa ake musu. Wannan fa maganar ba fa shi ya ƙirƙire ta ba, ga datte. Ƙwarai. Ga datte. A mimbari ake hawa ana wannan maganganun. Shekara 100, ai ba wai la'ana ce kawai ba, ai duk abin da ake a mimbarin shimfiɗa ake yi kafin a rufe, sai an gama gamsar da jama'a, an tunzura su a kansa, an sharrace-sharracen da za a yi, sannan a ƙarshen gama huɗu ba sai a ce to ya Allah, wannan baƙin azzalimi kitatumin munafiki maƙiyin Allah da Allah ka tsine mai, sai gaba ɗaya ɗauka amin amin amin. Haka ake. Shine la'anar ta ƙarshen. Ba haka kawai za a je a yi magana girman Allah, girman manzo Allah, a ƙarshe a kama tsine masa da shi da ayalinsa ba. Shimfiɗa ake wa abin yadda aka yi wannan maganganun da yake su ake. To haka kuma ke faɗa wai cewa ba a je an karɓi hadisi gun su ba. Haka za a rafa hadal insanu rafda fi ma taqaddama dhikruhu wa zalika fi kitabi Minhaj al-Bid'a. Na kawo muku jiya a juz'i na 4 shafi 363, juz'i na 6 shafi 327, juz'i na 7 shafi na 9, juz'i na 7 shafi na 19, na 18, juz'i na 7 shafi na 309, 409. Duk jiya na kawo muku. Duk ya maimaita a gurin nan cewa rafdi ilhadi ne da shirka da zandaka da kufri da nifaka shine suka tattaru suka ba da rafdi. Rafdin nan kuma domin tabbata maka da waɗannan bayan Allah suka ce ba wai rafdi mai ma'ana a zagi sayyidina Abubakar ba, a'a, ka ce kawai a ranka Ali ya fi shi. Jiya na kawo muku guraren da suka faɗi. Daga jin haka a ranka kai mushriki ne, kai mulhidi ne, kai zindiki ne, kai kafiri ne. Dan sun ce rafidi kenan, kuma ga ta'arifin rafdi. Ma'ana a ka ji a ranka Ali ya fi Abubakar daidai yake da kai shirka da Allah. Dan mu ba mu san ko a haƙƙin annab ana ce da mutum mushriki ba. Duk abin da zai yi a babin saƙo yake, iya kaya ya kai ga maganar fita daga musulunci a ce ya ridda, amma ba za a ce masa mushriki ba. Iyakan ƙarshen abin da za ka yi a haƙƙin ma'aiki, ba wani abu da na sani a haƙƙin ma'aiki da za ka yi zama shirka. To ai ba Allah ba ne, ko Allah ne? Bawa ne daga bayan Allah, shugabansu kuma. Duk abin da za ka yi a haƙƙin ma'aiki sunansa saƙo. Ko loluwar abin da za ka yi in yi muni ya fidda kai musulunci a ce ma murtaddi, amma ba mushriki ba. Amma a haƙƙin sayyidina Abubakar da Ibn Taymiyyah da Ibn Hajar sun nassanta, ko in ce Ibn Taymiyyah ya nassanta, Ibn Hajar ya yi sharhi cewa duk wanda ya ji a ransa Ali ya fi Abubakar to mushriki ne shi, mulhidi ne shi, zindiki ne shi, munafiki ne shi. Kawai ka ji Ali ya fi Abubakar, halas. To da in ba hakan ba da zai samu dama ce musu rafidai? Ya isa ya kawo gun da sai na Zainul Abidin ya faɗi kalma ɗaya gun sai na Abubakar? Ai bai da ita, sai dai ƙaƙaba musu wannan tuhumar. Amma maganar fifita Sayyidi Ali kansa wannan aƙidar su ce, kuma ni ma aƙida ta ce. Fin kuma ba na kusa ba, fintin kan a haka nake, domin ni ina bayan nassi. Wannan shi ne abin da maganganun annabi suka nuna. Daga wannan maganganun ne, daga wannan al'amuran aka juya, amma da nassin annabi. A nassin annabi ya nasanta daga shi sai Sayyidi Ali. Ya nassanta wannan mutlaqan. Kuma dan Allah jama'a, ko babu daga annabi da yake cewa daga shi nake, daga ni yake, duk wanda nake gaba da shi Ali gaba yake da shi, wannan duk sun inganta. Ko bai faɗi wannan ba, Alhassan da Hussein nan Ali ne babansu, Ya kamata su ƙudura wani ya fi alin ba wanda Allah ya nasanta ba? Ya kamata su kalli Abubakar ya fi babansu? Akwai biyayya? In dai ba umarnin Allah ba ne ya zo kai, ya kamata su ai musu adalci. To da haka ya ƙaƙaba cewa rafida ne, saboda suna da ƙudurin cewa mahaifinsu gaba yake da Abubakar. Akan haka suke. Duk kuma waɗanda suka biyo bayan su kafin abin ya gurɓace, har rafidan an har nasiba an samu a cikin su bayan tafiya ce tafiya. Masu sharifai masu ƙin Sayyidi Ali an samu. Yanzu abin da kai da addu'a. Akwai wani gida da aka ce min na sharifai ne, aka sa sunan Fatimatu Zahra, suka ce a goge su ba 'yan shi'a ba ne. A garin nan aka gaya min an yi wannan. Amma sun liƙa hoton wani da ba dangin ya ba na baba tsakaninsu da shi a gida. Amma an sa Fatimatu Zahra suka ce a goge su ba 'yan shi'a ba ne. Wannan bai shina na Fatima masifa ba? Mai da'awar ci da sunanta a sa sunanta ce a goge, yana neman tsari da sunan. A garin nan aka gaya mun an yi wannan. La ilaha illallah. Summa inna man raja'a kutuba ma yusamma bil jarhi wat ta'dil, wanda duba littafin da fannin da ake cewa al jarh wat ta'dil, wa fiha min jinsi hadhihi al mu'amarati ضد أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم ما يندى منه جبين المسلم المحقي. A cikin littattafan jarhi da ta'adili akwai aika-aika. Farin ina fatan yana daga aikin da nake sa idan na kwantar da taliban da nake kai da wanda nake dan wato abubuwan ne kullum a cikin tuntuɓe nake da sabon talibi. Wallahi bin da nake yi wa littattafan jarhi da ta'adili sakamakon bibiyar asanidu ya nuna akwai buƙatar na talifi in fito da ɓarnar da take cikinsu. Akwai buƙatar a yi talifi a fito da ɓarnar da ƙin Allah da baƙin zaluncin da yake cikin littattafan jarhi da ta'adili, ƙin Allah da yake ciki. In aka yi talifi kansa aka fito da shi za a sha mamaki. Amin. Waɗannan littafai adkhalu tarahum adkhalu fi asa'in ahli al-jarh wa ta'dil jamharatan min an-nawasibi al-mubghidin lil imam was-sabbin lahu wal ahli baitihi ahli al-kisa'i. Kaga tsibi dandazo na nasibawa, nasibancin irin na rashin mutunci, na zagi da cin mutunci da ke ta alfarmar imami da ahli kisa'i. Za ka ga dandazonsu an zuba su a cikin jarhi da ta'adili, an wanke su, an wasaƙa su, an ƙarfafa asani. Shi ne ran nan kuka ji na yi wata magana a nan na nisa na wuce, na ce jarhi da ta'adili waɗannan hadisan da ake inganta wasu tatsuniya ta fi su. To jama'a, la'ani bi haza mujarrad tawsiqihim, ba wai a cewa na siƙa ba ne a sa shi a isnadi a inganta hadisi, bal ja'alu lahumul haqqal mutlaqa fi jarhi man sha'u wa ta'dil man sha'u. Maƙiya imami da ahli kisa'i da annabi ya ce waɗannan su ne iyalina, Allah ga kanan ga suka kulan mun da su, al'umma ta ku kulan mun da su. Masu ɗura musu ashar su tsine musu, kuma za ka gansu da baki an ba su damar magana iko a'a da kujerar naƙi a ɓangaren jarhi da ta'adili. Ba su ake wanke ba, su ma wanke wasu suke. Kaga barna, dole a samu barna, su ma wanke wasu suke. Wa min huna kan fataha babun azimun linashri sharri wa dayyil khair. Anan fa an buɗe babbar ƙofa ta tsiya, an naɗe alkhairai, an yi wurgi da su, an baza sharri, an yaɗa shi cikin al'umma. Domin Ba yadda irin waɗannan za a ba su damar jari da ta'adili su bar hadisai irin na alkhairi na alibaiti su dinga wucewa. Irin su ne suka yi abin nan, suka yi katutu ko kuma suka yi lamfa a cikin wannan malin malin ɗin ta jari da ta'adili. Duk wani hadisi zai an ce an samu wani suka akai, irin su addinin anna madinatul ilmi, za a ji haushi hau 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 hau, irin su ne da aka zuba don su yi wannan aikin. Da hadisan da suke rubabbu su wanke marwaitan don a tura jama'a su su aiki da su. Irin hadisan da aka dinga biyan kuɗi daga baitul mali ana rubuta su na ƙarya. Wa kam jarrahu kam addalu min khabisin haqquhu an yudraha wa yuduwa. Da yawa mutumin banzar da ya kamata a yi wurgi da shi, kaga sun ɗaukaki sha'aninsa. In ka duba tarjamarsa sai kaga kuda ya fi shi. Wa kam jarrahu min dayyibin siqatin saduqin haqqu an yuntafa bima ladayhi min alkhairi wal fawaid alkasira. Kaga mutum ya kai mutum sai su ce dan shi'a ne, shikenan sai a rushe shi. In ka duba tazibut tazib ko mizanul itidal ko tazibul kamal ko lisanul mizan ko taqribut tazib ko ma'rifatul rijal ila akhiriha min amsalha, tara min zalika ma yandalahu jabinu kulli mu'minin muhiqqin. Wallahi kaga abin da zai sa ka jibi al'amura masu ban mamaki. Misali a hadis sari, irin yadda Ibn Hajar ya dinga wanke irin waɗannan hadisan mutane. Ya yi magana kan Sauru ɗan Yazid al-Himsi, bi ji kunyar ya mai uzuri, ya wasaƙar da shi, ya kawo kuma kaɗan daga irin ɓarnarsa, wadda daga irin ɓarnarsa da bakinsa ya tabbatar cewa baya jin nauyin la'antar imami ya kama sunansa ya zage shi. Amma da me mai uzuri a cikin juz'i na 2 shafi na 30 a Tazibut Tazib, da me mai uzuri ko shafi na 394 cikin Hadis Sari, da me mai uzuri kan zagin imami aka ba komai siƙa ne dan yana zagin Ali, yana da wani uzuri da za a yi mai. Me uzurin? Wai ya ce Ali ne ya kashe masa kaka a Siffin. Da aka tun da yana da wannan uzuri ba matsala, siƙa ne, yana da uzuri, ya ci gaba da zagi ba komai. Me yasa Alin ya kashe mai kakan? Shafi na 394 Hadis Sari. A Tazibu Tazib kuwa na biyu shafi na 30, nan za ku ga maganar Harizul Himsi. Wane ne Himsi? Hariz shi ne wanda yadda za ka riƙe carbi kana astaghfirullah, har wato annabi na cewa astaghfirullah al'azim allazi la ilaha illa qayyum atubu ilayhi sau 70 zuwa sau 100. To shi maimako annabi yana yin wannan da safe ne da yamma, to shi a madadin wannan sai yana Allah ka tsine wa Ali, Allah ka tsine wa Ali, sai yayi sau 70 zuwa sau 100 da safe da daddare in ya gama sallar isha sai yayi haka. Wurdinsa na la'antar imami a kullun 140. Ibn Hajar ne ka wannan, amma billahi al'azim cewa ya sika ne. A duba za a gani ta amintacce cewa ma wane ne ya ce lam nara fi shami awsaqa minhu, duk shan ma ba mu ga mutumin kirki amintacce irinsa. Ya kuma kawo a tarjama sai kawo wannan, ya ce ga daga ɗabi'arsa. Ƙwarai ya kawo ce Umaru ɗan Sa'adu ya kashe Husaini amintacce ne a guda. Siqatun wallazi qatala Husaini, haka ya kawo. Abu guda ce shi kashe Husaini. Wa ke maganar la'antar Ali? Kashe Husaini. An san irin kisan da aka yi mai. Ya ce to shi yayi, amma amintacce ne. Wannan Harizul Himsin nan fa jama'a, Ba wai tsaya kan la'antar imami ba, duk ma wani hadisi da annabi ya magana imami sai da ya maiwa da annabi martani, kuma Ibn Hajar ya kawo duk a tarjamarsa cewa fitsara ta samu aiki kyau kai tsaye. Misali, annabi ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa. To in ji Ibn Hajar da isnadin magana ya ce duk yadda zai karanta hadisin sai ya juya shi zuwa anta minni bi manzilati Qaruna min Musa. A haka yake karanta hadisin. Amma fa wannan yana nan rubuta cikin siqatun, amintacce mai yi wa annabi wannan duk a tarjama ɗaya. Thiqatun, amintacce ne. Ai ba Abubakar yake zagi ba, Ali yake zagi. Shi ma mai uzurin da aka yi mai da canja annabi maganar, annabi ya ce bi manzilati Haruna, ya ci ko ce bi manzilati Qaruna, ya riƙa carbi ya dinga tsinewa imami sai ya sau 70 da safe kan ya kwanta, sai ya 70 ya kwanta. Hujjar shi ne yana da uzuri, yana cewa huwal qadi ur'usa aba'i wa ajdadi. Ali shi ya datsa kawunan iyayena da kakannina, don haka shi ma na da uzuri. Ai an san dai iyayen nasu da kakanni, ko dai a Badar ne, ko a Uhud ne, ko a Tabuka, ko a Zati Salasili, ko a Qu'ana, ko a waɗannan dagaggaki, ko a Siffinu, ko a Nahawanda, ko a abin nan Jamal, ko wannan da maza Allah ke faɗa. Na faɗa Khaibar, wannan wanda aka yi da abin nan Nahrawan, ba Nahawan da nake son cewa ba, Nahrawan. To a nan dai daddatsa kawuna. Kun ga maganar da ne muku? Shi ma wancan la'anta da yake cewa ya datsa kawuna. In asifinu ne, annabi ne ya ce fi'atun ne bagiyatun tad'u ila nar. Da haka ba laifin Ali ba ne, koriyar danjar da aka bashi, wanda ya bashi ne mai laifi. In a Jamal ne, shi da mai ɗakinsa Allah ya yarda da ita ya yafe mata, ya ce mata za ki buga da shi ba ki da gaskiya, alamar haka za su yi muki haushi a hau abu, karnuka za su yi muki haushi a hau abu. Yawanci wannan yaƙi ya tabbatar mutum kan a yi shi da shekara 40. Jiya na ce muku naɗa su Busur ɗan Arɗata bayan shekara 11 ne, bayan shekara 1 ne kamar da na faɗa da farko. Domin ai khilafar shekara 30, hijira shekara 10. Ai da hijira ake tarihi ba da wafati ba. Ta kun ga shekara 40 aka yi kafin, don haka shekara 1 ne da wafatin imami aka dinga wannan gididdibar masoyan nasu aka yi ta kashe su. Da ƙarshe aka juya al'amari su koma irin su wannan Himsi ɗin, irin su Sauru ɗan Yazidu da irin waɗannan la'anannu ya zama su ne manyan malamai, su ne masu jarhi da ta'adili. Kar uwa uba irin su Jauzajani su ji, Jauzajani la'anatullahi ta'ala alaihi, wai za ka ga a jarhi da ta'adili suna cewa Jauzajani ya cewa na siƙa ne ko ya cewa ne maturuki ne. Ana inganta hadisan manzo Allah da maganar Jauzajani, wanda shi munin mu'amalansa da gabarsa da imami da ahli kisa'i ta fita ma ta su Himsi. Amma kujera ce da shi ta i da a'a a jarhi da ta'adili, da maganganunsu ake sahaha maganganun annabi. Da haka wannan abu da Ibn Taymiyyah yake faɗa shimfiɗa ce an yi ta ta sharri, ta yi faɗin da ba kwa zato, sai wata ta yi nisan da ba kwa zato. In ban da haka ya isa wannan maganganun ya kwana har a zo ana raba musulunci a dalilin sa ya wannan maganganun. Yanzu na Abubakar da yake da gata isasshe, akwai wanda zai mai wannan maganganun ya kuma kwana a duniyar musulunci? Akwai wanda zai wannan maganganun ya kwana?
Laka ayyuhal akhu al-muslimu an tas'ala hadha al-mutaqawwil alladhi yadda'i anna ahla baiti jahala. Da fatan jama'a na jina. Anan nake cewa a tambayi shi ne waccan magana cewa jahilai ne, da ita ta kawo wannan sharhin da nake. Kusan ya abin ya faru a ɗaya ɓarayin na tarihi wanda yanzu nake muku bayaninsa kafin in zo muku kuma a ilimancan ku ji abin mamaki, saboda ƙarfin mu'jiza da karama irin tasu da mu'jiza irin ta kakansu. Billahi allazi la ilaha illa rufa sunayensu akai. Mafi yawan abin da ya inganta na ilimin addini a hakan abunsu aka karɓa. Ya ishe ku dai karatu zai zo kan in shiga yanzu, sai mun zo gurin a haka. Billahi duk wasu wanda gwaji ana ɗaga zan muku bayani, almajiransu ne abunsu suka ce. Duk wani wanda kuka ji ana ɗaga ba su ba, wallahi gunsu yi bara. Dan muku wannan bayani da hujjoji kaɗai a hakan ya da an bar su a sake ne ake zato. Shi yasa nace daga inda aka karya musulunci ke wallahi duk wani wanda ya riƙa ƙananan almajiransu ne suke zuwa manya su kwanta gabansu, kuma zan kawo manyan da ake faɗa gaban ƙananan almajiransu suke fatawa a hakan. Bayani zai zo. Haka abin da yake ja min wannan rigingimin, in dai ana son dina sai dai abu ɗaya rufe libiraran nan in daina zama a cikinta. A to wai misali in dai zan yi wannan bahasi, ni ba ƙa'ida ta ba abin da yake littafi dan ga ƙarairayin da suka faɗaɗa suka yaɗaɗa. In zo kawai in taya sha ta kiɗa a tikirawa ba zai yi ba. A adalibuhu izzan wa ajnihi zillatan idan fabtiga ul jahl qad kana azam. Tambayi shi hal anta musta'idun liqabuli ba inda ahli baitin nabi min al-ulum allati tunkiru wujudaha indahum. Abin da ke son a tambaye mun shi kenan. In na ce a tambaye mun shi, an san suwa ai za a tambaye. Suna kuma jina, suna nan kuma suna ta mitin. Na tabbata wannan karatun yadda nake zan Allah ne sai iya mitin din da ake kansa. Sai dai kuma da mitin din da rashin yin sa duk ɗaya ne. A dai ilimance ko ku haɗu ko ku rabu halar banza kuke. Kaf in kuka haɗu in dai bahasi za ku yi, to na riga ku tukunya kofi. Amma kulle-kulle wannan kam wannan za ku iya. Sai dai su ma ina cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma wallahi in dai littafi za a buɗe a duba, wahalar banza za su. Wanda duk suka sifirto zai kwanta siddi zai shuru, sai dai wani ya taso. Yadda wancan ya shuru, wancan ya taso, wancan ya shuru, wancan ya shuru, wancan ya taso, wancan duk wanda ya taso din yau ina yake? Ai kullum a cikin canjawa suke, ku ne ba ku fahimta. Ko da manyan suka ɓuya suke koya yara su zo su yi min rashin kunya, yaran kansa ai ba sa iya tsayawa. Da ƙarshe ɓata suke, kuma daga kowane ɓangare. Ai zama ake a tsara, a duba wani fitsararre mara kunya sai a ce to a sa shi gaba ana mai training, su su ɓuya saboda sun san kaifin kansa kaɗan. Kuma ana haska musu da maraji'u muke magana, sun duba ba inda muka kirkira, ba a yi ba mu ce an yi, in mun ce an yi an yin ne, in mun ce ba a yi ba ba a yin ba ne. Wannan shine abin da duk wanda yake da tunanin shan kaina ko taɗe ƙafata ya fito ta yadda na fito. A shirye nake in karɓi gyara, a ba na rainin hankali ba. Maganganun nan da na kawo babu, a fito min a tabbata min babu, ta yi zagi ido na yi. To amma a shirye nake in fito in tuba in ce maganganun nan babu ko ba haka suke ba. Sai dai kafin fa yi hakan ya waje ba a tabbata da gaskiya nake magana a tare ni da ita, ba da fulan ba. To shine nake cewa Tambayar da muke ga shi Ibn Taymiyyah da yake cewa Ahlul Baiti jahilai ne, nake cewa idan muka fito maka da ilmansu a shirye kake ka karɓa? Me da'awar jahilai ne ko shi ɗan waye, ina masa wannan ƙalubalen, a shirye yake in fito mai da ilmansu ya karɓa? A yau an yi duk abin da aka yi, ina faɗa duk ilimin da ya isa a nuna da yatsa daga su ya aka cire shi, daga 'ya'yan manzo Allah ka cire shi. Jama'a, lokaci na ga yayi da zan shiga cikin wani babi ne a wannan ɓangaren da na buɗe, amma saboda ina son mu dinga mura'atin lokaci, kamar da na faɗa muku, da ni da ku duk lamarin mu hannun Allah yake, da makarantar tamu duka. Mu ba mu da wani tsari da za mu ce ga shi yadda iya ina ne gun kwana, iya izu kaza za mu yi, mun bar wa Allah. Hatta ita wannan muƙaddimar da Allah ya kimsa min in yi ta, ba tsantsar ra'ayina ba ne ya kunta haka, zaɓi na ba Allah ya kuma nuna mun haka ya kamata ne. Yawwa, mu ci gaba da fito da al'amura har mu a fahimci ma ina muka nufa. Yawwa, za mu zo mu tafsiri insha Allah ta'ala, amma dole mu masa shimfiɗa, ba za mu tafi a wannan duhuwar ba. Hadisin da irin su Saur ɗan Yazid da suke ciki, su Ikirma Albarbari, ko jar ta'adilin su Jauza Jani, wa ma ila zalika wa halum majarran, ya zama mu zo mu dinga karanta su a gun tafsiri. Idan wasu suna karanta su bisa rashin sani, wataƙila suna da uzurin da za su yi wa Allah, amma ni Allah ya sanar da ni irin waɗannan hadisan ɗaiɗai ne wanda Allah bai nuna haƙiƙarsa ba. Don haka ni ba zan iya tafsiri a wannan tsarin ba, dole in fitar da tsarin da zan tafsiri kansa. Duk hadisin da yake da matsala zan jamar layi mu aje shi, kuma duk hadisin da bincike tabbata na annabi ne, to za mu kawo shi mu sharhanci alƙur'ani da shi. Kuma bayan tuntuɓar ma'aikin Allah, to ni marja'ina na biyu ‘ya'yan manzan Allah, sannan marja'ina na uku sahabbai, sannan marja'i na huɗu malamai, su kuma malaman da ɗabaƙarsu. Don a gaskiyar magana a gurin tafsirin alƙur'ani bayan da za a in amince da malaman da suke maganganu irin na jiya da na kawo, wanda kuma a sauran makarantun tafsiri da yawa suna karɓar maganganunsu a kowane ɓangare. To ni kuma akwai ɓangaren da na tabbata in na bi maganganunsu zan tafi wuta. Don haka dole ku yi min haƙuri in gama fito da istilahi na da ƙawa'idu da zan tafi a kai gun tafsirin nan. Don haka na nemi in a bar shi ba yanzu zan yi ba, saboda ni na san akwai faffaɗan al'amari. Amma jama'a su suka matsa a yi ayi, kuma yanayi ya zo wanda na ga ni ma ɗin yin shi ne sanyin raina. Mun shiga yanayin da ya waje ba a yin. A to, duk da yau numfashi a hannun Allah yake, amma ai mun ga wani rintsi wanda ba mu da garantin mu ganin gobe. Da haka ba da abin da zai sa yanzu duk abin da za mu iya yi, komai rintsin da za a yi, komai tsawuriyar da za mu yi a ido, dole a yi maza a yi. Muna ganin wasu irin guguwa tana tasowa, muna ganin idanduna, muna ganin maganganu a idandunan mutane, muna ganin saƙonni iri-iri.
Wanda ba maganin su illa duk abin da yake gunmu na sako mu iyar da shi. Su kuma ta shafa abin da duk suka ga za su ba ma roƙon su sakan ɗaya su raga. Ina maimaita ta, duk mai mutum kan kashe ni ba na roƙonsa sakan ɗaya ya raga, sakan ɗaya. A yau ina jiranta, kai ka wanzu, kashe ni ka wanzu. Kuma wallahi in har suna ganin mutuwa ta rahama ce gunsu, to azaba ce baka. Ba maganar rubutun ba ma ake tukun, ai ba da waje nake magana ba, da waɗanda na riƙe wa jinkar suke wannan digirgiran, wanda bakinsu sai da ya mutu miras muka buɗe shi, suna ganin rintsin ƙari shi akai. Masu an ziga sun da hau da su su kashe ni, in suka kashe nan suna ganin barinsu za su su, barinsu za su su. Ai ukiltu ne yau ma ukilar saurul abyad. Ai da zan tafi kwanukansu duk a kirgi suke, billahi azim. Kuma waɗanda suke ta mitin ɗin suna sa labule da su, su za su aiko min da su su zo su makota da ni. Dan dai makabarta ɗaya ake binne familin namu. Wallahi duk da na tafi, wallahi tsakanina da su ba nisa, duk za su zo su kwanta kusa da ni ko mu haɗu a gaban da qayyumu samawati ad-dayyanul hannan, mu haɗu a gabansa. Da haka ba irina yake tsoron mutuwa ba, ba irina ne yake tsoron mutuwa ba. Mu yi salati ga annabi. Fil alamin innaka hamidum majid. Falamma asafuna. Yawma tubla. Wa iz qataltum nafsan. Alam tara kaifa. Mamatanmu Allah ka ji kansu, shahidanmu Allah ka nawara kaburburansu. Mu yi wasu qul huwallahu ahad uku. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu yi musu ya shafi ya mu'afi shafi. Allah ka kubance mu da kulawarka, kai mana gata da ƙarfinka, kai mana maganin miyagun bayinka, masu yaƙar mu kai mana maganin sharrinsu, duk masu mana ƙulle-ƙulle ka mai da shi kansu, duk masu mana makirci da kaidi ka mai da shi kansu, masu agaza mana da dafa mana ka dafa musu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 11. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah, tafsirin Jawful Fara zama na 14 kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiwar Rakim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Juma'a 9 ga watan 6 shekara ta 2017. Najarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukansa a unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Furnitures. Ma haɗa zama na gaba.
Cikin rahamarka ne kai mana kyauta ta Abdul Jabbar, jarumi ɗan babba. Ninka salatukanka Allah kafi, gun sanyin da ke maganin zafi, sa'adul kalki maganin mai tsafi, Rasulullahi ban ga tamka ta saba. Abdul Jabbari, rabbana ya tsare ka, duk mai ja da kai ba zai nasara ba. Ya Allah ka ƙara ninka sanina, dan manzo Rasulu ɗaga amina. Waƙa na nufin yi wa shehina, Allah dai ya sa ba zan yi kure ba. Salamu alaika ya masoyi babba, dodon dukkanin abokan gaba, sun ja sun saki ba za su iya ba, akan iliminka nasu bai fitaki ba. Ya sirrin shehi Nasiru Kabari, sanni fiya-fiya maganin kwari, gaishe ka nake Abdul Jabbari, taslimi nake ba zan daina ba. Abdul Jabbari, ni kana burge ni, baka tsoro kan harkar addini, kai himma gare ka baka da rauni, batun ilimin ka ko ba a tona ba. Abdul Jabbari, rabbana ya tsare ka, duk mai ja da kai ba zai nasara ba. An ce tun kana zanin goyonka, Malam Kabara yayi ishara kanka, Amirul Wa'izi na ma ya naɗa ka, ni wannan batu ba zan ɓoye ba. Amirul Wa'izi na ga waƙata, Kamaluddini ni ne na tsara ta, gani gabanka yau ina ta biyata, ina bayan kashe ban kauce ba. Abdul Jabbari, rabbana ya tsare ka, duk mai ja da kai ba zai nasara ba. Zauna daidai baban nabawiya, yau kai ka riƙe tutar sufiya, a ƙadiriya har tijjaniya, ban ga gata na ɗariƙa tamkar kai ba. Ɗariƙun auliya dukkaninsu, ya maulana kai ne gatansu.
Ke kare martaba ta iyaye na manzan Allah babba ɗan babba. Kai ke sanya zuciyoyi caji, kai ke caja baturorin ƙirji, Rabbi ya ja da ranka ɗan sun haji, kai ba dai mutum ba sai dai rabba. Abdul Jabbari rabbana ya tsare ka, duk mai ja da kai ba zai nasara ba. Ba dan kai ba ɗan uwan mu'azzamu, lallai da tuni yaƙin ya ci mu, hujjojinka su suke kare mu daga jifan wahabiyawa duba. Na gaishe ka kandami shaɗi ba, dirka kau mu kai muka sa a gaba, ɗan malam kai baka san tsoro ba, shi yasa na bi ka ban noke ba. Dukkan ‘yan wahabiya sun san ka, domin ko da an kiran sunanka, sai su rikirkice kamar su yi duka, dan sun san ka ba sanin wasa ba. Sai kuri suke suna yin tsiwa, ka yi kiran muƙabala sun ƙi zuwa, badan ne su babu mai motsawa, manya har ƙananan su ba wai ba. Abdul Jabbari rabbana ya tsare ka, duk mai ja da kai ba zai nasara ba. Sun ja sun saki sun ji ba sa'a, sun koma suna ce ma ɗan shi'a, kai wawa mai ƙarya ta ƙira'a, malan sarki ba sa'an ka ba ne ba. An ce in yi baituka kan dakta, wanda ka je gane gurin karɓota, ni na san ka girmewa dakta, ba sai na tsaya ina ta faɗa ba. Abdul Jabbari rabbana ya tsare ka, duk mai ja da kai ba zai nasara ba. Ɗan zaki wallahi shine zaki, kai gadon soyayya ta ma'aiki, ni na san ka sha ne daga tafki, tafkin da abadan ba za ya kafe ba. Dukkanin abin da ka ce mun yarda, malan sarki mun riƙe ka kwamanda, ci gaba da kare haƙƙin Mahamuda, shehi sakamakon ka na ga Allah rabba. Yayan askiya ina